Dukiyarsu ba dai yaudara ba. Wannan shine ƙarshen mayaudari. Wallahi duk mutumin da ya riƙi yaudara, sai Allah ya wulaƙanta shi tun a duniya. Ana ganewa? Duk mutumin da ya riƙe yaudara, mutumin da ya riƙe yaudara a kasuwanci, yaudara a addini, yaudara a zamantakewa, yaudara a siyasa, duk wanda ya riƙe yaudara sana'a, malam, sai Allah ya wulaƙanta shi, kowa yana gani. Ana ganewa? To kaji yasa kake gani, wallahi ku yi hankali da 'yan siyasa. Kaga 'yan siyasa, wallahi ku yi hankali da 'yan siyasa. Babu mutumin da ya kai ɗan siyasa bala'in yaudara. Ɗan siyasa ba, babu wanda ba zai iya yaudara ba. To kaji, lokacin da shugaban ƙasan yanzu, shugaban ƙasa Bola Tinubu, yake neman ya hau kujera, yana neman haɗin kan kowa, ka duba abin da yake cewa El Rufa'i. Ya ce wa Nasiru El Rufa'i cewa wannan podium, wannan platform, wannan mimbarin, ba zan sakko daga mimbarin nan ba sai ka min alkawari za ka yi aiki da ni. Wai sai idan El Rufa'i ya yadda zai aiki da shi. Haka bai gaya mai, shi ko yana jin daɗi, yana goya mai baya, yana ba shi goyon baya, yana ta ba shi. Yanzu ina El Rufa'i? Ya cika alkawari? Yaudara ta me? Ta siyasa. Idan ya yaudari ɗan uwansa ɗan siyasa, kai da ba ɗan siyasa ba, kun gane matsalar? Haka abin yake. Shi yasa a cikin protocolat Jewish conspiracy, me suke faɗa? The political has nothing in common with the moral. The political has nothing in common with the moral. Da siyasa da halin ƙwarai ba su haɗuwa. In dai kai ɗan siyasa ne, to ba mutumin kirki ba ne kai. Ba fa ni na faɗa ba, kar ka jawo shi na. A'a, inda ma naƙali nake maka a yadda suka faɗa su masu abu. Idan ma kai ka ce za ka yi halin ƙwarai, wahala za ka sha. Inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in. Siyasa da halin ƙwarai ba sa haɗuwa. Wal hakimul muqayyad bil akhlaq, duk wani shugaban da yake da halin ƙwarai a cikin siyasa, laysa bi siyasiyin bari'in, ba ƙwararren ɗan siyasa ba ne. Yanzu idan da wancan Tinubu lokacin ya ce ma El Rufa'i, zan yadda kai, zan ma jifan bola yake ta ko mene, zan jefa ka bola, zan jefa ka dustbin, zai yadda ya bashi goyon baya da ya bashi? Ban ce maka akwai wanda ya ta haya gaga yana faɗa da 'yan arewa ba sai an zaɓi mutumin nan irin El Rufa'i. Ya yi faɗa da kowa, ya faɗa da dattawan arewa, ya faɗa da wancan, ya kai ruwa, ya kai ba haka ake ta yi ba. Daga baya ya ƙare. Ai malam, ɗan siyasa in ya ce Allah ɗaya ne ka yadda, amma daga ba nan ba duk abin da ya faɗa ka zama kar kana kallon shi. In ya ce Allah ɗaya ne, ka ce na yadda dan na san haka ne, amma ba dan kai ka faɗa ba. Saboda menene? Jilluhum kaza, maƙaryata ne. Wani alkawari ne ba yi ba kafin yaudarar wannan? Ba yaudarar Buhari ba. Buhari fa kuka yake a ƙasar nan, kuka fa yake da hawayensa, yana kuka. Ashe kwanciyar mage ne kwanciyar ɗaukar rai. Buhari har kuka yake, yana ɗaga taliya ya ce ɗan Najeriya yana siyan wannan ₦50, zai fashe da kuka, an cuce mu. Ashe sai ya kai ta 300. Kun lura? Ba haka aka yi ba. Babu mutumin da ya yaudari ɗan Najeriya kamar Buhari. Buhari ba a ba wanda ya kai shi yaudarar ɗan Najeriya, domin shi haƙuri suka tura mai. Mutum ya ƙi cin abinci ya tura Buhari kuɗin, wani ma ya sai da gidan shi ya tura Buhari kuɗin. Ga mai cetonmu. Kai, yaudara salo-salo. Yanzu kuma ga mu a cikin wuta. Allah ka ƙwace mu. Wallahi jama'a, mu koma ga Allah. Ba mai iya kwatan mu daga hannun azzaluman nan sai dai Allah. Ni a fahimta ta, yanzu da aka yi juyin mulki a Nijar suka koma mulkin soja, idan sojan nan zai wa mutanen Nijar adalci, Allah ya tabbatar musu da shi. Ba adalci kake so ba? Ba soja ba, ko ƙiƙam ne yake mulki, ya ci gaba inda ana adalci. Me jama'a suke nema?
Adalci. Me suke nema? Sauƙin rayuwa. Idan al'umman Nijar sun aminta da wannan soja, a bar musu sojan su. Amma an damu a koma demokaradiyya, sun ƙi su koma. Mu ma ta ishe mu, ko ba haka ba? Mu ma ta ishe mu, kun ba ma murna da ita wallahi. Daga zuwan demokaradiyya 1999 zuwa yau, Allah kaɗai san bala'in da muka shiga. Ban taɓa ganin bala'i ba irin daga 1999 zuwa yau. Religious crisis, tribalism crisis, ko political abin, abubuwa da yawa, rigima, kashe-kashe, yau Boko Haram, gobe bandit, Lakurawa, ƙarya iri-iri. To kaji, to ku da mutane wai dole Nijar, wai ƙasar Nijar dole sai ta koma demokradiyya, ta ƙi ta koma, ba a yi. Ina ma da mutanen Nijar za su burge ni, su toshe kunnen su, su banza da kowa, su ƙi komawa demokradiyya, su zauna da sojan nan nasu, kullum ya sa kayan soja ya zo ofis. Abinda suke so su kawo mai kuka, ya saurare su, ya yi abin da jama'a suke so. Mu a wurinmu wannan sojan ya fi wa Nijar, ya fi musu alheri a zahirin abin da ya bayyana, tunda suna son abinsu. Alamun adalci ke sa ka ga mutane na son shugaba. Eh, mu yanzu a tambaye mu, muna son shugaban ƙasar mu? Wallahi ba mu son shi, sai dai munafunci wallahi, amma wallahi ba mu son shi. Shugaban ƙasar mu a tambaye mu, muna ƙaunar shi? Wallahi ba mu ƙaunar shi, sai dai munafunci za mu yi. Kuma shi ma wallahi bai ƙaunar mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ahabbu umara'ikum ila Allah", shugabanninku da Allah ya fi so, allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, waɗanda kuke ƙaunarsu suna ƙaunarku, suna son ku kuna son su, wa yad'una lakum wa tad'una lahum, suna muku addu'a kuna musu addu'a da fatan alheri. Wa abghadu umara'ikum ila Allah, shugabanninku waɗanda Allah ya fi ƙi, allazina tabghadunahum, waɗanda kuke ƙin su, wa yabghadunakum, suna ƙin ku, wa tal'anunahum, kuna tsine musu, wa yal'anunakum, suna tsine muku. Wannan ba shi ba ne halin da muke ciki? Shine. To daga ƙarshe dai abu ya zo ƙarshe ko ya ce a kama su a ainihin yi musu irin wannan hukunci mara daɗi. Wa haka za lam yamut Sa'ad, Sa'ad dai bai mutu ba har sai da Allah ya warkar da zuciyar shi akan Banu Qurayza. Wa kana jurhu Sa'ad yazdadu, ciwon sa na ta karuwa, yana ta karuwa, wato khataru, hadarin sa, kullu yau, kullun ciwon na karuwa, bal kullu sa'a, kowane sa'a. Wa zata yawmin, wata rana, zahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li iyadatihi, annabi ya je dubo shi. Fa alfahu ya ishu fi lahazatil wada'i, sai annabi ya gan shi yana rayuwa a gab da ƙarshen rayuwar shi, rayuwa ce yake yi ta ainihin bankwana. Fa akhadha alaihi ra'suhu wa wada'ahu fi hijrihi, annabi ya ainihin ɗauko kan Sa'ad ya ɗora kan cinyarsa. Wabtahala ila Allah qailan, annabi ya roki Allah ya ce: "Allahumma, ya Allah, inna Sa'adan, lalle wannan ɗalibi na, sahabi na Sa'adu ɗan Mu'az, qad jahada fi sabilika, yayi yaƙi domin ka, wa saddaqa rasulaka, ya gaskata manzonka, wa qada alladhi alaihi, ya biya abin da aka ɗora mashi, fataqabbal ruhahu bi khairi ma tataqabbalu bihi ruhan, ya Allah, kai waransa karɓa mafi alherin karɓar da kake ma wani rai. Kai, wannan ya ji daɗi a ce mutum ya mutu a cinyar manzon Allah, kuma annabi na masa wannan addu'a. Allah ka sa mu cika da imani. Wahalat kalimatin nabi sallallahu alaihi wa sallama ala ruhi almuwaddi'i bardan wa salaman. Nan ne kalmomin manzan Allah suka ɗigawa wannan rai da yake ban kwana, suka ɗiga masa bardan wa salaman, sanyi da aminci. Fahawala fi juhud, yayi yunkuri da ƙarfi, wa fataha ainihi, ya buɗe ido, da ko idan bai iya budewa, amma ya ƙoƙari sai ya buɗe ido, rajiyan an yakuna wajha rasulillahi, yana fatan ya zama fiskan manzan Allah akhira ma tubsiranihi fil haya, shine ƙarshen abin da idansa zai gani. Ƙoƙarinsa a ce ƙarshen abin da ya gani a duniya shine fuskan manzan Allah. Ai mala, a ce ka mutu kusa da annabi, kai bana ka gode wa Allah. Wa qala, ya ce: "Assalamu alayka ya rasulullah, ina maka sallama ya kai manzan Allah. Amma inni la ashhadu annaka rasulullah, wallahi ina jaddada maka ya rasulullah, ka shaida ni na yadda kai manzan Allah, ina ƙara jaddada maka kai manzan Allah ne. Wa tamalla nabiyyu wajahahu wajha Sa'ad ana idhin wa qala, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kalli fuskan Mu'az ya ce, hani allaka ya Aba Amr, ina maka murna, Allah ya karɓe ka, ina maka murna, Allah ya yarda da kai. Yaqulu, ya ce, yaqulu Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri Allah ya kara masa yadda yake cewa, kuntu mimman hafaru li Sa'adin qabrahu, ina cikin waɗanda suka haƙa ma Sa'adu kabari. Wa kunna kullama hafarna tabaqatan min turabin, mun kasance duk lokacin da muka ainihin haƙa wani rami na ƙasa, shamamna rihal miski, sai mu ji ƙanshin turaren muski. Muna yin zurfi, ƙanshi na ƙara bulbulo mu, hattanta haina ila Lahadi, har sai da muka je iya ƙarshen kabari rami. Wa kana musabul muslimina fi Sa'adin aziman, kai rasa musulmi, wato rasa Sa'ad da musulmi suka yi abu ne mai girma. Walakin azahum, abin da ya lallashe su, kana jalilan, abu ne mai girma, hina sami'u rasulahum alkarim, lokacin da suka ji manzon su mai daraja sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, laqad ihtazza arshur rahmani li mauti Sa'ad bin Mu'az. Al'arshin Allah ya girgiza, al'arshin Allah sai da ya girgiza saboda mutuwar shi. Ashe babba ne ko? Allah ka haɗa mu da shi cikin aljanna. Bayan da mun sha faɗa, mu tsakaninmu da sahabban manzon Allah sai addu'a. Ana gane wannan ko? Sai addu'a. Tsakaninmu da sahabbai sai addu'a, sai roƙon Allah. Allah ka zaunar da mu lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.